Jama'a barkamu da warhaka, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce wajibi ne akan shugabannin Sudan ta Kudu da su kawo ƙarshen yaƙin basasa da ya sandiyar kashe dubban dubatun mutane. A can ƙasar Congo Kinshasa kuma akalla mutane 12 ne aka kashe a arewa maso gabashin ƙasar a wani ƙazamin yaƙi da ya ɓarke tsakanin sojojin gwamnati ƙasar da mayaƙan 'yan tawaye. Idan mun leƙa ƙasar Somalia kuma akalla mutane bakwai ne suka mutu, kana wasu 12 suka jiƙata bayan da wata mota ɗauke da bam ta kai wa ofishin 'yan sanda da ke Mogadishu hari. A ƙasar Gabon kuma kotun laifuka ta ƙasa da ƙasa ta duniya wato ICC na bincike akan zargin wasu tashe-tashen hankula bayan zaɓen bara. Da ƙarshe kuma a can Afirka ta Kudu shugaba Jacob Zuma na cikin wata muhawara da majalisar dokoki akan wasu abubuwan asha da ake tuhumar shi. Labaran Afirka kenan, assalamu alaikum.